A yayin da ake fama da ƙarancin abin rufe fuska na kare kai daga coronavirus, wasu mata a Maidugurin Najeriya sun fara sana'ar yin takunkumin rufe baki da hanci domin ganin ya wadata a jihar. Daga Maiduguri ga Husaina Muhammad da sauran labarin.
Wasu mata da mazajensu suka rasu kenan a lokacin da suke ɗinka takunkumin fuska na kariya. North East Regional Initiative, wato NERI, ƙungiya ce mai zaman kanta da suka haɗa kai da gwamnatin jihar Borno Najeriya da ma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu don samar da takunkumin kariya na baki, ganin yadda yake ƙaranci a gari. Hakan yasa suka ba wa mata 200 horo waɗanda mazajensu suka rasu ɗinka wannan takunkumi. Shugaban sashen shirye-shirye ta ƙungiyar NERI, Mr. Albert Pam, ya yi bayani kamar haka.
Tun da wannan muguwar cuta ta shigo ta fara yaɗuwa a Najeriya, yawan samuwan wayannan abubuwan da za su dinga tsare mutane daga kamun wannan cutar nan sun zo sun kasa da yawa. Domin Allah ya daɗe, muna tunanin cewa da nan da ƙarshen wannan wata ɗin nan za mu samu kusan 100 ko kuma 200,000 pieces wanda za a distribute na shi free of charge a cikin community.
Ga kuma abin da kwamishiniyar mata Hajiya Zuwaira Gambo take cewa.
Bayan Allah, mu natsu, wannan ciwo ba tatsuniya ba ce, ba kuma ciwon da za a ce sai mai kuɗi. COVID-19 ba ta kyama, ko me matsayinka a cikin jama'a al'umma za ka iya kamuwa da ita, kuma ba ta da makawa illa dai a bi dokokin nan. Ubangiji Allah ya yi mana.
Ainihi dama jakakunan makaranta za mu yi, but the situation da muke da shi on ground, that is na COVID-19, sai aka ce a yi producing more face masks a koya musu, domin ba kowa zai samu kuɗi da zai iya siya wannan face mask na kasuwa ba. NGOs ma da kansu idan suka je yanzu ya dawo su 12,000, talaka ba zai iya siya ba. Amma yanzu da atamfan za ki iya ki abin kuma ki protecting kanki da familin ki.
Za mu ba wa matan, kowa yana da keken ɗinkin su, za su yi a gidajensu, mu za mu kwasa, za mu ba su kayan aiki, kuma ba wai za su yi shi a kyauta ba ne. Kowanne ɗaya in sun yi akwai kuɗin yi, za mu dinga biyan matan.
Ina godiya da wannan ƙungiyar mu da ta kirkiro wannan hanya domin ta taimaka wa gwamraye waɗanda suna fama da yara.
Mu da mu ba mu da abun yi, ga marayu a gabanmu, gashi an kira mu kuma mun zo mun koya, sai godiya.
Shugaban asibitin koyarwa ta Jami'ar Maiduguri, wato CMD, Farfesa Ahmad Ahidjo, ya yi bayani akan takunkumin da mata suke ɗinkawa da kuma wanda ake yi a asibiti.
Bincike ya nuna wadda aka yi a asibiti ya fi kariya. Mask da aka yi na asibiti yana da protection, kariya wajen so ukun wadda aka yi a gida. So in mask da aka yi a gida kariyan shi ba zai kai wadda aka yi na asibiti ba, sai dai kuma yana da amfani. Ya fi wadda bai sa mask ba. So a koyaushe ana son kowa ya saka mask, ko wadda aka yi a gida ko wadda aka yi a asibiti.
Da kuɗin ka ma yanzu haka kafin ka samu wannan face mask da wahala.
Da muna sayarwa ₦20 20, amma yanzu ana sayarwa har 300 kuma, saboda dai wannan cutar coronavirus ne.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.